Mai ƙarfi ya koma rago, ku tsaya ku kalli abin nan, ya ishe ku aya ku ƙara gane girman Allah, ba wanda ya gagara Allah. Kuma idan Allah zai faɗa da kai bai ka mai ƙarfi irinka, sai kai ta yi da mai ƙarfi irinka kana naƙasa shi, wanda ake tsammanin ya yi tanadi, sai ka naƙasa shi a taɓa maka, ka haɗa wani ka naƙasa shi a taɓa maka, sai wanda duk duniya ake ganin shine koma ba shi kuma an kowa gwabza sai a ga kai kai ƙasa. Dan Allah ya gwada maka ashe ƙarhin naka ba ƙarhin wancan bane ya kada ka, Allah ne ya kada ka. Kai yanzu dan Allah zan tambaye ku, a ce Faransa jakadanta a ce tafi, Faransar da aka ɗauke ta ya Allah in ta yi magana tana tsawa ana karkarwa, ya zo sokoko ya tahi, sojojinku ku tahi, ku naɗe makamanku, to ta ina za mu bi? A ce sai an gwada muku hanya, ba inda kuke so za ku ba, ta wuri kaza za ku bi. To shi kenan ranka ya daɗe, aka bi aka zo aka tahi. Amerika ke ma bi bayansu, a ni kaza kaza tahiya hawa zaki, to shi kenan ni ba jayayya na tahi. Su fafawa na duniya amma an kore su. To kaga na farko ashe annabi ya taɓa kora arra. To wai me yasa ake kora kafirai? Rishin amana, rishin alƙawali, yawo da fasadi a cikin ƙasa. Dole a kori wannan da yake kai ba kafiri ba ko ba, wallahi ko dan ƙasa yake banna, Allah ya ce a kore shi. Inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatti'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Alati in buku san ba sakamakon wanda yake yaƙar Allah da manzan shi yana so a rusa addinin Allah, a bar magana Ƙur'ani, a bar magana sunna, a daƙa magana demokuraɗiyya. Na biyu, bayan yaƙa Allah kuma wa yasa fil ardi fasada, yana yawo a ƙasa yana yaɗa fasadi, ana zub da jina ne, ana hore 'yan tawaye, ana hore 'yan ta'adda, ba ma 'yan tawaye ba, 'yan ta'adda ba, domin akwai bambanci tsakankanin ɗan tawaye ɗan ta'adda. Jama'a ku fahimta. Ɗan tawaye gwamnati ta mishi laifi, ta lalata wani yanki nasu, ta ƙi musu ababen more rayuwa, kuma ga kuɗi a ƙasa. Gwamnatin lokacin ta bai da kuɗin mallakar ta ba na ƙasa ba, ramin kura he 'ya'yanki daga ke he ɗiyanki. To sai wasu su ji zahi su ɗauki bindiga su ce ko dai a dawo a bi ƙa'idar ƙasa, dukiya ta ƙasa ce, a koma kowa aiki da kayan ƙasa, ko kuma mu tumɓuke gwamnatin mu in muka zo mu yi, ko kuma gwamnati in ta gama da mu ta ci gaba da zaluncinta. Cikin uku a yi ɗaya. To wannan shine tawaye. To idan suka koma gehe suka ɗauki makamai, idan suka zo gari ba ruwansu da talaka, domin ai su tare da talakawa aka cuce su. Yau wanda aka cuce ku tare kuma ka faɗa shi, to shi miyama kaga kai yanzu ka zama azzalimi, domin shi dama an cuce shi, kuma in ka faɗa shi kuma mi ka mishi kenan? Ga wanda ya cuce ku kai da shi inda gaske ne shi za ka faɗa, kuma ka faɗi dalilai jama'a ta gamsu, eh an yi zalunci, ba a ma mutane aiki ba, ba isassun makarantu, ba isassun asibitoci, ba isassun magunguna, ba isassun aikin yi, ba isassun kaza, cin hanci da rashawa ya yi yawa, ƙasa ana mata taken talauci, ma'aikatan ƙasan ma'ikwanta kuma suna hawa daka dakan motoci, suna gina manya-manyan gidajen da ko a Dubai ko a inda ake takama da arziki irin shi za a yi. To dole talaka ya ce to me yasa aka ce ana da talauci kuna yin aiki irin na arziki, ina kuka samu arzikin? Me yasa ba a raba a ba mu haƙƙin mu? Me yasa ake mana kaza? To ba mu yarda ba sai an mana. Wannan shi ake kira tawaye. Idan gwamnati ta gas ta samu dama akan su ta kashe su. Idan gwamnati su suka samu dama, daman jami'an gwamnati wani lokaci ma in suka je jami'an gwamnatin kiran suke cewa ku zo mu kwatsi da ku don kuma ba a ba ku haƙƙin ku ba, ban mu san mu kashe ku. Sai su jami'an gwamnati su haɗu da su su ƙara ƙarfi su je a tura azzalimi. Kuma shine abin da 'yan Nijar suka yi, sojojin Nijar ko? To amma menene ta'addanci? Wani mutum ya ce bai yarda ba da tsarin da al'umma shi take ciki na rayuwarta.
Dole wannan al'umma ta tsaya a ƙasƙanci da bauta. Turawa suna son kaza, ko a musu ko in kashe wanda ya ce bai san Turawa. Ka yarda da Bature ya rasa haƙƙin shi, ko kai ka rasa ranka, ko ɗan uwanka ya rasa ran shi. Yanzu kana ma Bature aikin da shi biya iya bai, yana jin tsoron ran shi. Kaga kai ranka ka Allah maka rai, ka ɗauke shi a banza kana kara wani. In ma an yi nasarar ka biya buƙatunka, shekara nawa zaka a duniya? Allah na nan madakata na jiranka, kuma wuta zai saka. In an kashe ka kuma, daga radda aka kashe ka ɗin na azabar da kake tun wurin harbinka da makami, ka dingijin azaba mai hawa haƙƙi matashi, kuma kan akai ka babbar azabai. Da Allah, me amfanin baɗi ban rai? To kaga wannan shine ta'addanci. In ka zo kai gurinka a ce dai BBC, Faransa, Jamus, Amerika su bayyana cewa an kai hari ƙasa ka zama ta zama lahiya. Da aka yi kartar da gungun talakawa, sai ka saka musu bindiga, ba mai ko wuƙa, ubu an kashe mutum 50, kuma kai ka ruga da gudu. Kuma 'yan yara ne ƙanana aka musu allura kokin, ba su ma san me suke ba lokacin da suke harbin, ba su ma san me suke ba, wai me yasa ma suka zo ne he kwata suke sani. Wanda aka kashe kuma sai dai ya je lahira kawai ji wai da me ya kana mana, me aka yi ma, ƙwaya ce ta kai shi. Dan Allah, kai kana haka, Allah ya rihe maka basira, kana yaƙa kanka, ka hudda miliyan 500 cikin abin da ka sata, ka tura aje a kulle sharri kaza can, suna ramewa kai baka sani ba. To wannan shine ta'addanci. Kaga Allah ke cewa sakamakon masu yawo da fasadi. Da Allah, abin da ake a Tillabéri banna ce aka yada ko ba banna bace? Jama'a ƙasa su ɗauki makami suna kashe talakawa, su hana su noma, su hana su kiwo, su ɗora musu haraji, su ɗora musu kaza, su ƙwace musu shanu, su ƙwace musu dabbobi, su ƙwace musu tumaki, su ƙwace musu, su ƙona musu rumbuna. Dan Allah, me talaka ya maka tsakaninka da Allah? In ba dan babba Yahude maƙetaci ya sa ka aiki, yana so mutanen nan su ƙasƙanta, su tsotar da yunwa, mi waɗannan bayan Allah suka maka? Idan ka ce gwamnati kake yaƙa, to su ko wannan bayan Allah su ne gwamnati? Mutumin a ƙauye yana ɗan noma hatsin da zai ci, ko kai hatsi bai kai shi, bai shekara da hatsin, sai ya yi awo ya ci, kuma kai baka ji tausayin shi ba, kuma ka je ka ida kashe shi, ɗan abin da ya wannan ka ƙona mishi. Kaga wani zalunci ne. Sannan suna yawo da yaɗa luwaɗi da yaɗa fasadi na zinace-zinace da sauran fasikanci, suna raba iyaye da ‘ya'yansu, suna sa iyaye ‘ya'ya su bijire ma iyayensu. Wannan ba fasadi ba ne? Suna yaɗa ƙwayoyi, suna yaɗa makamai, suna yaɗa gaba tsakankanin mutane. Ya ce Allah ce to sakamako irin waɗannan a kakkashe su. Da kaga idan mutum ya ɗauki makami ya ce wannan abin zai, kaga Allah ya ce a kashe shi. Wa ya yi shi? Wa ya ce ɗan adam ya daraja ka aka zuba da jinin ɗan adam? Allah ce mai irin wannan ɗabi'a a kashe shi. Au yusallibu, in kama su aka yi, a tsire su, a bankare su a babban wani dandali na ƙasa, a kalle su bayan an kashe su, a bar su wurin kowa ya ga wannan shakiyi wane ne, dan ya kunyata, dangin shi su gan shi a kaskance, masoyin su gan shi a kaskance, makiyin shi ma su gan shi a haka. Kun gane ko? Autu qati'a aidiyahum wa arjuluhum min khilafin, ko kuma in abin da ya bai kashe mutane ba, barazana yi da makami ya saci kayansu, sai a sare hannun shi na dama, a sare ƙafa hagu, ko hannun hagun ƙafar dama, a bar shi da ƙafa ɗaya hannu ɗaya. In yana zagayawa a gari, a Maraɗi ko a Damagaran ko a Yamai, wancan kuwa aka yi wancan da ƙafa ɗaya, ƙafa katako hannun roba, a ce kaza yayi shekara kaza, yara sarka ce to su ne ake faɗa na ɗaya ga abin da suka yi ni. Kaga an wulaƙanta shi ko? Aw yunfo min al-ardi, idan kuma ba ku samu damar kama su ba, suna wata ƙasa, to ku kore su da ƙasa, ku soke ne su na ba 'yan ƙasa ba ne, kar ku bari su shigo. In sun shigo a kan ransu. A kore su, ba 'yan ƙasa ba ne, an soke zaman su 'yan ƙasa, domin su a ƙasa sharri suke kawowa. Ƙasa tana zo ta zamna lahiya, su kuma tana so su gayyato mata tsiya. To da ku da tsiyar duk can. Dan haka halakki ne a soke takardunsu. Allah ya ce daman a kore su, a halatta ma jininsu.
Allah ce zalika lahum khizyun fid dunya, wannan shine kunyata su da za a yi a duniya, ba iya sakamakon kin da ba. Allah ce ina jiran su a lahira, bayan sun ji kunyar duniya zan musu azaba mai tsanani. Da haka ashe an kori kafirai, an kori makiya. Mi suka yi annabi ya kore su? Haɗa kai suka yi da makiyan annabi. Tsakaninku da Allah, Faransa ta haɗa kai da makiyan Nijar ko ba ta haɗa ba? Ta cancanta a kore ta ko cancanta ba? Amerika ta haɗa kai da makiyanmu ko ba ta haɗa ba? Ta cancanta a kore ta ko ba ta kore ta ba? Dan Allah zan tambaye ku, China ta taɓa haɗa kai da wani ɗan tawayen ta bashi makami ɗaya na China? China kafira ce, to ba taɓa haɗa kai da wani namu ba. Mun yi alƙawalin zaman lahiya da kasuwanci da yarjejeniya. Rasha kafira ce, ba musulma ba ne. Sun taɓa ba ɗan tawaye mu bindiga? Sun taɓa ba ɗan tawayen mahaka? Sun taɓa ba shi kariya? Yanzu idan kai mai ilimi ne za a gane bambancin wancan da wancan. Me yasa aka kori wancan? Zaman shi a ƙasa ya ka tawaye. Shi ya ka 'yan ƙasa suka ɗauki makami akan 'yan uwansu, suke kashe mutane, manoma, 'yan kasuwa, masu wucewa, baƙo ma na bin titi su kashe titi, su kashe kowa. To lalle lalle masu irin cin wannan amanai a kore su daga ƙasa. Wannan shine hukuncin su. Sai Allah ke cewa mi akramaka Allah?
ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار.
Allah ce walaula an kataba Allahu alaihimul jala'a, in ba dan Allah ya wajabta korarsu za a yi ba, ya riga ya yanke hukuncin korarsu ne za a yi. La'adabahum fid dunya, da Ubangiji ya musu azaba tun a duniya, da ya sa an yi yaki da su an karkashe su. Ai ƴan uwansu Banu Quraiza su ba haka aka musu ba, duk namiji wanda ya balaga yanka ne hukuncin shi, kuma haka aka yi su ma saboda irin warware alƙawalin nan. Kaga Allah ya riga ya ce a kore su dan a kunyata su, dan ya zamanto izina, dan ya zamanto wato akwai abun koyi, daman ana koran mugu. Da mu muka fara ya ce ba mu kyauta ba, to ana yi. Wanda ya fara kuma shehi kowa daraja a halitta Allah shine annabin Allah. In kai baka yarda ba, mu mun yarda. Kaga kenan mu muna koyi da annabin mu, kuma kai kuma kana koyi da shugabanninka waɗancan Banu Nadir yarna, sun kaɓanna sun warware alƙawali, kai ma ka kaɓanna ka warware alƙawali, mun kore ka. An gane ko? Walahum fil awanan walahum fil akhirati azabun nar, azabun nar, kuma a lahira suna da azabar wuta da Allah musu tanadi. To me yasa Allah zai musu azabar wuta? Akramaka Allah.
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب.
Zalika bi annahum shaqullaha, abin da yasa haka ɗin nan ya faru, sababin da ya ka musu wannan wulaƙanci da wannan ƙasƙanci da wannan tozarci, kamar an tambayi Allah menene dalilin yin haka, ya Allah me yasa aka ma mutane irin wannan ƙasƙanci da wulaƙanci? Allah ya ce innama fa'alallahu bihim zalika, abin da yasa Allah aikata musu haka, wa sallata alaihim rasulahu, Allah sallata manzan shi ya bashi iko a kansu, wa ibadihi da kuma bayan shi almu'minina mu'minai, li'annahum saboda su ɗin nan khalifullaha wa rasulahu, sun sabawa Allah da manzan shi, wa kadzabu bima anzalallahu ala rusulihi, kuma sun ƙaryata abin da Allah ya sabkar akan annabawa almutaqaddimina na can baya, irin su Annabi Musa, su Annabi Isa. Su ma ai sun ba da siffa annabi, an ce ai imani, sun ce ai imani da annabi, kuma sun san shine suka ƙaryata Musa, suka ƙaryata Annabi Isa, suka ƙaryata su Annabi Zakariya, su Annabi Yahya, su Annabi Dauda. To tunda sun ƙaryata annabawa, sunna ce ta Allah in ka ƙaryata annabin Allah, Allah ya kunyata ka tun a duniya, sannan ya ma azaba gobe lahira. Idan ka ga dama saɓawa annabi, ba mai saɓawa annabi ya gama lahiya, bai yiwa, sai dai in tuba yayi. Ita duniya gidan tuba ne, duk abin da kai in ka tuba Allah zai iya yahe maka. Amma ka mutu kana mai saɓawa annabi, ko kuma kana ta saɓa annaba na ƙoƙarin jayo hankalinka ka kiya, har ya kai ga Allah ya dimfare ka da azaba, to ba za ka kurce ba. Ba ku gaba abin da Allah ya yi ma Abu Lahab bai zaba abin ishara? Jama'a, Abu Lahabi wa Ɗan Abdul Muttalib. Waye Abdul Muttalib? Shine baban Abdullahi. Waye Abdullahi? Shine uba ga Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan Abu Lahabi wane ga mahaihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne dangin annabi na jini na kusa, su ne iyayen shi a lokacin babu mahaihin shi. Kamar yadda manzo Allah ce idan mahaihinka ya rasu, wan mahaihinka ya koma matsayin shi, ko kanan mahaihinka ya koma matsayin shi. To shi nashi mahaihin ya rasu, waɗannan sun koma matsayinsu. Manzo Allah ya kira su ya ce musu shi annabin Allah ne. Kowa ya shiru, babu wanda ya iya kallon huskar annabi ya ci mushi mutunci sai shi. Ya ce saboda ka gaya mana an aiko ka shi yasa ka tara ma'anan. Sai kalma mummuna ga annabi. Sai Allah ya maida wannan kalmar gare shi. Na farko bai ce ba kul, domin in ta akai kul annabin ne ya faɗa, a'a ba magana kul, Allah da kanshi ya faɗa, ya ce tabbat ya da abi lahabi.
تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب.
Allah ya ce Abu Lahabi hannayen shi sun hallaka, watab ya hallaka ma gaba ɗayan shi. Hannun da ya amfani da shi wajen nuna annabi ya faɗi baƙan magana, Allah ya fara da su, sannan kuma ganga jikin ta biyo baya. Kuma shi kaɗai ne kafirin da a zamanin annabi wanda aka kama sunan shi cikin Alkur'ani. Duk kafirai sai dai a ba da siffa, amma shi sunan shi aka kama. Kuma wani abin mamaki, me yasa ba a ce ba a huɗu sunan shi na yanka ba? Domin Abu Lahabi ba sunan shi ba ne, alkunya din shi ce. Shi me sunan shi? Abdul Uzza. Idan Allah ya kalm ya ce Abdul Uzza, to yanzu Allah tabbatar da Uzza tana da Abdu? Bata isa ba. Idan Allah ya ce Abdullahi, yanzu Allah ya girmama shi har ya zama Abdullahi? Bai isa ba. Sai aka ce to a yi amfani da sunan shi na inkiya da aka san shi don kowa da shi san da shi ake. Allah kunyata shi. Allah ya ce ma agana anhu malu, duk dukiyar da yake takama da ita ba kuɗi ba ne. Ka san mutane gani suke jari hujja, ko ba jari hujja kace ba, to nan jarin bai ba zama hujja ba. Imani ne hujja malam, jari ba hujja ba ne. Billahi alladhi jari ba hujja ba ne, imani ne hujja. Ko gobe ko jibi ba jari ba ne hujja, imani ne hujja. A iskanci jari yake hujja, a sharri jari yake hujja, a duniya jari yake hujja, a duniyan ma in za a yi fasadi jari yake hujja. Amma idan ana neman a tsira, a yi mutunci, a samu albarka, a je aljanna, imani yake zama hujja ba jari ba. Dan sai ka ga mai jari ya je, mara jari ya je. To inda jari hujja ne, kaga talaka ba zai je ba. Kuma an ce in ma mai kuɗi ya samu aljanna, ban rigima komai, ya samu aljanna, dan aljanna ne shi. Sai in talaka ya samu sai ya shekara 500 a aljanna, mai kuɗi bai zo bai na hanya ana bincike bincike. To kai aka tsaye da ka akan hanya, wasu suka shiga gari suka je suka aka ba su masarki suka shekara 500, ya ko awa 5 suka yi baka zo ba, ai ka sha wahala. A shiga gaba jari ba ne hujja. Da haka Allah ce to ma agana anhu malu, sai ya ce wa ma kasaba. Haka ƴaƴan da ya haifa su ne kasaba, ai wa ma walada. Domin ya aihi ƴaƴa yana shi da su za su ba shi kariya, Allah ce ba su kare shi ba. Na farko wasu daga cikin ƴaƴan shi ba sun musulunta, da su ake karanta wannan aya, ka ga ba su ba bi shi ba bare su ba shi kariya. Wanda shi kuma ɗin ya bi shi cikin kafircin, shi kuma bai yi tsawon rayuwa ba, manzon Allah mishi mummunar addu'a, zaki ya warce shi a hanya. Dama manzon Allah ce Allah gama shi da wani kare daga cikin karnukanka, kuma karen nan zaki ne ya warce shi, ya yayyaga shi, ya cinye shi, bai dawo ba. Kaga ya halaka ko? Wanda zaki ya warce ya wani amfani? To wanda kuma sauran da su kuma sun musulunta suna tare da annabi, sun ba su ma bi uban ba, sun amfane shi? Sai Allah ke cewa
سيصلى نارا ذات لهب.
Allah ce kuma da sannu zai shiga wuta ma'abuciya ruruwa.
وامرأته حمالة الحطب.
Da shi da matashi mai ɗaukan ƙiraruwa na cutarwa don ta zuba ma manzon Allah ya samu rauni, har da ita.
Kaga a lokacin ba su je wutar ba, shekara da shekaru aka yi, amma kuma ba su iya tuba ba sai da suka je wutar nan, saboda mu'ujiza ce. Ka zagi annabi, Allah ya dambalar da basira ka, baka iya gane komi. Ka ki annabi, Allah ya dambalar da basira ka, baka iya gane komi. Kullun tsammahani kake ka kai gaci, ka kai ga nasara, kuma ba za ka ci nasara ba. Sai Allah ke cewa
في جيدها حبل من مسد.
Cikin wuyanta akwai habulun, wata igiya ta wuta da za a ɗora, za a bata, ita ce alamar ta. Allah tsare mu. Da haka zalika bi annahum shaqullaha, saboda sun saba wa Allah ne, an gane ko, wa rasulahu, sun saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.